Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Zainab, me wannan kike turara mana a cikin gida?
Ta zargaɗe ne.
Ta zargaɗe kuma?
Ta zargaɗe.
Ke kuwa me na turara ta zargaɗe a cikin gida? Ba kiya jin ƙauri ne?
A'a, maganin miyagu mana baby.
Miyagu kuma?
Eh, miyagu.
Ke, Zainab, ba na son warin wannan abu. Sannan kuma kin ga Madina ma ba ta son warinsa. Don haka wannan ya zama karo na farko kuma ya zama karo na ƙarshe da za ki ƙara turara wannan abun a cikin gidan nan.
Baby, neman lafiyata da nake kuma shi ya zama laifi? Ko ka manta me yake damuna ne?
Ok, neman lafiya shine aka ce ki shiga haƙƙin mutane. Ki dinga turarawa ɗakin ki mana.
Gaskiya ba zan bar Nadiya ta haihu da kanta ba. Sai dai in za a yi mata CS, saboda she is too young to experience labor.
Please Baraka, ku kwantar da hankalinku. Don haka za mu iya mata allurar Epidural ta haihu ba tare da ta san ma ta haihu ba.
Zainab, kamar tafarnuwa na ji a cikin wannan abincin.
Eh, mama ce ta ce na riƙa amfani da ita, saboda maganin miyagu ce, tana kariya sosai.
Ai ko san ba na cin tafarnuwa. Dan yanzu ma baki ji yadda na ji ba da na sa wannan abincin a bakina.
Haba baby dan Allah. Yanzu wannan yar tafarnuwar ce za ta hana ka ci wannan abincin? Yanzun nan fa ka gama faɗin kana jin yunwa.
Tabbas yunwa nake ji, amma ba zan iya cin wannan abincin ba.
Lafiya kuwa?
Warin tafarnuwa na ji, kuma ba na son ta ko kaɗan.
Saboda me? Ai ko magani ce sosai.
Wallahi ba zan iya ci ba. Haka Allah ya ni ba na ƙaunar ta ko kaɗan.
Yanzu ba za ki ci ko kaɗan ba ne? Yanzu fa kika gama gaya min yau kin kai azumi.
Yanzu ma inda na ci baki ji ba taso min yake yi.
Zo Mu Zauna.